Mutane su yawaita kabarbari lokacin tafiya idi, lokacin dawowa idi, a lokacin da kake zaune a farfajiyan idi ana so ka yawaita yin kabarbari, ba wai ka zauna kawai ka yi shiru ba, ko kuma ka fito kana danna waya ko kana wani abu makamancin wannan. Ko wa'azi a wannan ranan ba a ce wai a yi wa'azi a ranan idi ba. Domin yin wa'azi a ranar idi ko lokacin da mutane suke jiran liman ya zo, wannan tana daga cikin bid'a waɗanda aka ƙirƙira wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san da ita ba. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana yin kabarbari ne, bai shar'anta mana yin wa'azi ba a ainihin wato farfajiyar idi. Domin yayin da mai wa'azi ya zauna a gaban ku yake wa'azi, kuma can an jima sai ya ce mutane kada a manta da kabarbari. To yanzu kabbara za ka yi ko jin wa'azi za ka yi? Ba zai yi mutum ya da abu guda biyu a lokaci ɗaya ba. Abin da ake so shine a ji wurin gabaki ɗaya ya ɗauka da kabarbari, ba wa'azi ba. Domin mafi alkhairin shiriya shine shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai manzon Allah shi kanshi, akwai manyan sahabbai mahaddata Qur'ani, mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a taɓa da rana ɗaya manzon Allah bai ce mu wani sahabi tashi ka tunasar ba. Da ɗaya bai ce mu wani sahabi tashi kai wa'azi ba. Wa'azin da ake yi ranar idi shine yayin da aka idar da sallah liman zai tashi yayi huɗuba, to a nan ne aka shar'anta yin wa'azi. Mafi alkhairin shiriya shine shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ina faɗi ne ko da shehi wane yana wa'azi, ko da su ƙungiya kaza suna yin wa'azi, abin da yafi shine mu koma zuwa ga shiriya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwa mu canza abin da shari'a ta shar'anta mana da wani abu wanda muka kawo shi da molan kanmu ba. Manzo Allah ya san da yin wa'azi, bai ce ayi wa'azi ba, ya ce ayi kabarbari. To abin da ya fi wanda in kai za ka samu lada shine ka shagaltu da yin kabarbari. Wannan shine abin da aka shar'anta musulmi su yi a ainihin wato ranar idi.